Na lalacewar wasu tituna a jihar Kano. Yau ne ga mu ɗaya daga cikin tituna a jihar Kano wanda titin al'umma suna hada-hada a kan shi.
Abin da ya janyo wannan lalacewar titin nan, sanadin rufe wannan hanyar Hotoro wanda zai fita waje wancan wajen Mega can.
Ta yaya ta kawo wannan sanadin?
Hanyar da ta kawo wannan sanadi, ba wata hanya wanda motocin da za su fita, wanda za su yi wajen Haɗeja, ina ne duk baki ɗaya, da wanda zai shiga nan cikin gari da menin, wannan hanyar railway ce suke bi, ita ce babban hanya. To don haka motocin da suke bin wannan hanyar, nauyinsu ya riga ya fi ƙarfin wannan hanya, don haka dole hanyar nan ta lalace.
Wani kira za ka yi da gwamnati domin duba da yadda za a yi gyaran wannan hanya?
Ito wannan dai ita gwamnati tana sane akan wannan hanya, tunda yake dai duk abubuwan da ake yi ai suna gani da idonsu. Ba wai lalle mu ƙananan 'yan kasuwa mu za mu ga musu komai ba, sun san komai. To don haka mu dai fatan mu su zo da su yi ƙoƙari su gyara. To in suka gyara, kaga alabasa, amma in suka ƙi, kaga wannan kuma ruwan gwamnati ne, ba mu ba ne. Yawwa.
Amma baka ganin yadda kuka fi gwamnati hada-hada da wannan hanya, ba za ku iya yin haɗin ƙarfi da ƙarfi domin a gyara ku ci gaba da aikin ku na kasuwa ba?
Wanda zai hada-hada kai, wanda zai iya gyara wannan hanya, sai dai Dangote, tunda yake dai ga ofis su ma ga su akan wannan hanya, tunda su ma suna da manya-manyan motoci wanda suke shiga su fita to akan wannan hanya. To don haka in za su taimaka su gyara, su haɗa hannu da gwamnati, alhamdulillah.
Sunana Mujahid Hassan Abdullahi.
Shin kana bin hanyar nan sosai?
Eh, gaskiya yana bin hanyar nan sosai ma kuwa.
Duba da yanayin damina, ruwa yana taruwa a kan hanya. Hakan ya sa titin yana ƙara ɓaci. Ko yaya kake ji in ka zo bi ta hanyar?
Eh, a gaskiya ban na jin daɗin wucewa, duba da yanayin kasuwa ta yadda nake yau da gobe ina kawo fasinja. Gaskiya in an yi ruwa ban na jin daɗin wucewa, ba ma ni kaɗai ba, jama'a ma da dama ba sa jin daɗin wucewa. Duba da manya-manyan wurare ne, kamar akwai Aminu Kano Hospital, ga kuma wuri dai wanda dai ba za a iya ƙidayo su a faɗe su ba. Gaskiya dai ban na jin daɗin wucewa sosai bisa yanayin lalacewar hanyar nan.
Wane kira kake da shi zuwa gwamnati?
Eh, gaskiya dai ina kokantawa sosai bisa yanayin hanyar nan. Dan Allah da Annabi gwamnati ta dubi kukanmu mu masu abin traffic haka da jama'a. Da Allah a duba kukanmu bisa yanayin lalacewar hanya. Da Allah da Annabi a zo a dubi jama'a, duba da marasa lafiya da ake kawowa asibiti, a dinga duba su, a duba yanayinmu. A dan Allah a taimaka a gyara mana hanyar nan, ba dan mu ba, dan dai yanayin gwamnati da take da ƙarfi ta taimaka ta zo ta yi mana.
Sunana Muhammad Munir Muhammad.
Ke kaga da damuna yanzu ruwa yana taruwa. Ruwan baya muku komai, irin baya shiga gidaje ko irin haka dai?
Gaskiya yana shiga sosai, saboda da unguwan nan lokacin ruwa baya taruwa sosai. Misali, daga an yi ruwa zai bi kwata ya wuce. Amma kwana biyu, let's say like for the past 3 years, shekara 3 da ya wuce, in aka yi ruwa, ga ginin nan ma in ka kalla za ki ga wancan ginin yana kaiwa hannun sai ya kusan zuwa ƙaurin mutum, kuma kafin ya ɗauke sai ya kai awanni. Titin nan ma yanda yake cika sosai, babu magudanar ruwa. Kuma wajen nan dai dama kamar gangare ne, kowane ruwan aka yi saukowa yake ta kowace unguwa, daga na can da na can, sai yana taruwa a nan ɗin, yana ci gaskiya sosai, yana takurawa mutane sosai.
Kana ganin hakan yana da alaƙa da ɓacewan titin?
Gaskiya da ɓacin titin da kuma rashin, let's say, drainage ɗin marasa kyau ne, saboda ba a gyarawa, ba a menene. To yana da alaƙa sosai, saboda titin nan ma the last time da aka gyara shi wai ya ma ɗan yi kyau ɗin nan haka, 2014 ake magana. Almost how many years back? Ana magana 8 years back kenan, shekara 8 kenan gyara titin nan. Yana da alaƙa sosai.
Wane kira kake da gwamnati?
Gwamnati gaskiya ya kamata dai a ce sun, ba dai ba su sani ba, dole dai sun san da hanyar nan, tunda me yawanci suna wucewa. Akwai state assemblies inda zan ce miki da reps inda suna wucewa, suna shiga Darmanawa da ina ne, kuma su ma duk hanya ce mara kyau, duk sun sani. Kawai dai mu abin da muka gane da irin shi suke cewa za su yi tallan siyasar su nan gaba, sai su ce ai za mu yi gyaran titin nan saboda su janyo hankalin mutanen area su zaɓe su saboda abin.
Kuma me dama haka dama gwamnati take.